Wato muƙabala ta gaba da gaba, na ce mun soke ta.
Ƙwarai ko.
Ai muna jin kulle-kullen da suke, muna jin tsare-tsaren da suke so suke a shirya wata muƙabala, sai a samu wani ɗalibi daga cikinmu, sai a zo a zauna, sai a tada rikici wurin, sai a ce shikenan, ai mun tada rigima, saboda haka mun farma jama'a, sai a ce to an dakatar da wa'azi tunda ba zaman lahiya.
Gaskiya ne.
Shikenan, su kuma hankalinsu ya kwanta.
Ƙwarai ko.
Saboda haka yasa muke cewa duk inda kuka ji an tsara wata muƙabala, an ce wai ba ta intanet ba ne, haɗuwa za a yi gaba da gaba a zo a zauna, kada wanda ya yarda. A ce in gaskiya ne a haɗu a yi mana idon duniya ta intanet, kowa na ji.
Ƙwarai ko.
Yanda duk kalmar da ka faɗi ba recording ba ne, balle wani je editing. Ka san an gama shirya wata muƙabala kwanan nan na rusa ta Kano.
Ƙwarai ko.
Har an gama tsarawa, an gama magana, an yi komi, an sa lokaci za a yi, ƙyaras sai na ji labari. Kuma wai ka san da wasu za a muƙabala? Makiran wanda suke zuwa suna makirci, suna cewa duk yadda za su yi a kore mu daga garin nan, sai an hana mu wa'azi, ya kamata ma a tara kuɗi a sai bindigu, wai da su za a yi muƙabala.
Subhanallah.
Eh, duk sun yi wannan abun bai ci ba. To shi ne suka yi ƙoƙari suka je aka tsara muƙabala, har an shirya, an gama komai, an tsara inda za a yi. Wai ka san wani abu? Zowa za a yi, sai a kira ɗaliban mu, su ma waɗancan a kira ɗaliban su, sai a zo a zanna, sai a ce za a yi muƙabala. Mutumin da ya zazzage ka, ya la'ance ka, ya ce a sai bindiga a kore ka, kuma ya ce ka zo ku yi muƙabala, muƙabala ko faɗa?
Faɗa. Wallahi faɗa ne.
Eh?
Faɗa ne.
Shi yasa duk hikima mutum, duwayen shi, duk yanda ka ji shi da laushin harshe yana cewa to ai a haɗu, abu ne na fahimtar juna, sai mu zanna.
Na.
Ƙarya yake, munafuki ne.
Ƙwarai ko.
A yi ta intanet kawai. Mu duk wani abu da zai samu maida ma hukuma aiki baya, a ce bayan ga matsalolin da ƙasa take ciki, kuma wani ya zo ya goya ta bayan mu ya kawo rikicin addini, wallahi bai isa ba.
Gaskiya ne.
Ba abun da muke so yanzu sai zaman lafiya. Kuma addinin nan dama ba zan yi ba ne dan ka ƙure ni ko in ƙure ka. Shin ba duniya ake so ta fahimta ba? To ai ta intanet mana.
Gaskiya ne.
Yanzu ni da awata da ka gani kake kalubalantar ta, gidanka na je na gaya ma ko ta intanet ka gani?
Ta intanet.
Ha, to me zai sa kuma ka ce sai mun haɗu?
Ƙwarai ko. Shi ma ta intanet aka san shi.
Ba ta intanet ne ka ga da awai ba?
Ƙwarai ko.
Ko gidanka na sallama na kai ma abin na ce to gashi. To in taka gaskiya ce, tunda hattawa ta taho ta zo ta tadda taka da awai ta rusa, ai ko taka da awai ta intanet ta rusa tawo mana.
Iya magana ke.
Saman iska fa da a wannan ke haɗuwa da tamu da taku.
Ƙwarai ko.
Tamu ce ta ƙarhe take rusa taku kan intanet. To in gaskiya ne, ku saki taku can su game da tamu akan intanet, kawai ta ruguzo tamu ta faɗo, sai jama'a su ce ka dalla wannan jahilai ne, a ba sauraren mu ma shikenan.
Ƙwarai ko. Za alhaq wa zahaqa al.
Jiya alhaqqu ne wa zahaqa albatilu, innal batila kana zahuqa. Da haka kenan ku gane abu ne na hujja kawai, yanzu al'ummar duniya kawai su ne alƙalai.
Gaskiya ne.
Amma ka tuna da'awa ce wa ake yi a saki, ita ce take rusa da'awar ku. To ku yanzu in dai jarumai ne ku, kuna da ilimi, ku saki ilimin mana kawai sai ya kori namu.
Shikenan.
Ni ban ga wani abu rikici a wurin ba ai. Ha, sai a tsara a ce to kamata yayi sai a haɗu, ka ji hikima rai-rai a harshe. Nan ko suna nan, mun san target ɗinsu, mun san shirinsu.
Yaquluna bi afwahihim.
Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim kuma ma laysa fi qulubihim. Suna faɗin abu a harshe amma kuma ba haka yake ba.
Ƙwarai.
Saboda haka duk wani mai wannan tunanin ma cewa wai za a shirya muƙabala sai a nemi wasu daga cikin ɗaliban mu sai a zanna, sai ni kan kasan dama ba su hana tunkaro ne.
Gaskiya ne.
Saboda ai muƙabala ta gaba da gaba wace iri ke ba mai ba.
Ƙwarai ko.
Gata nan yanzu an sake ta a YouTube, gata nan a Facebook, gata nan a komi, kowace irin muƙabala akwai.
Ta nan ma aka san ka.
Ta nan ma aka san ni. To har kuma tun da muka gano wannan makirci muka ce a'a, to ai shikenan, tun da dai ga intanet, to a yi ta duk duniya na ji, shikenan. Saboda haka duk wani wanda aka yi mai hikima, ka sani kai mabiyin Qur'ani, kai yanzu wakilinmu ne duk inda kake, duk abun da ya same ka mu ya sama, kuma duk abun da ka zunguro ya zo ya taba ka nan inda kake, to ya taba da awai ne baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma me ake nema a da wannan ba nasara ba? To tsakiyar kakan nasara ake.
Kowa ya sani.
Kowa ya sani cikin nasara ake.
Ƙwarai ko.
To kar ka yadda kai kuma ka maida mana aiki baya. Duk wanda ya lallame ka ya ce a haɗu wani wuri a muƙabala, fitina ce kawai suke so. Saboda ana iya sai an fara tattaunawa kawai wani ya tashi daga dama an tsara, kawai ya tashi ya zage ka, ko ya tashi ya mangare ka. Su kuma mutanen ka su sa ido? Saboda ba su san an yi wancan shirin ba. Ana mangarin kawai shi ma wannan zai mangari wancan, sai a tada rikici, sai a yi bidiyo, sai a saki a ce ga mabiya Qur'ani nan sun tada rikici. Shikenan sai a ce to a kira jagororinsu, sai mu je sai mu zanna, sai a ce to tunda wannan abu ya zama fitina a saurara tukun.
Dama ba yi suke ba.
Dama su ba yi suke ba. Kuma yanzu ai ba su ƙi ma a hana mu mu duka haɗa su ba fa.
Ƙwarai ko.
Saboda yanzu misali, idan yanzu ana faɗa, kaga dai yanzu maciji abin ki ne ko? To idan a waɗannan kai aka kwara, baka ƙi maciji ya taso duk ruga da gudu ba.
Haka yi. Gaskiya ne.
To saboda haka yanzu mun riƙe masu wuya ne kam, ba ta inda suke numfashi. To ba su ƙi yanzu a ce mu duka kowa ya bari ba. Saboda ai yanzu mun ɗaga su, mun gwada ma Allah.
Ƙwarai ko.
Kuma mun nemi haƙo. Sun ga mun saita haƙon nan zamu rafka su da ƙasa, shine yanzu suke nema a faɗi tare. Wallahi ƙarya kuke, mun gano ku.
Gaskiya ne.
In dai da mu ne, har abada wallahi ba wanda ya sai rikici. In ka zage mu kan intanet, mu mu zo mu yi karatu. Mu ɗauko hadisai mu tona masu asiri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce.